وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما.
Kuma dukkanin fuskoki suka ƙasƙanta ga Allah, rayayye tsayayye da zatinsa, haƙiƙa kuwa duk wanda ya yi dakon zalunci ya taɓe.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Duk kuma wanda yake yin aiki nagari alhali kuwa shi mumini ne, to ba zai ji tsoron zalunci ba ko kuma ƙwauro.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Kamar haka muka saukar da shi Alƙur'ani Balarabe, wato da harshen Larabci, muka kuma sarrafa ayoyin gargaɗi a cikinsa don su kiyaye dokokin Allah ko kuma ya sa su su wa'azantu.
فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. وقل رب زدني علما.
Kuma fa Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka daga maganganun kafirai, kada kuma ka yi garaje da karatun Alƙur'ani tun kafin a gama yi maka wahayinsa, kuma ka ce, Ubangiji na ka ƙara min ilimi.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Kuma haƙiƙa mun yi alkawari da Adamu tun da farko cewa kada ya ci itaciyar da aka hana shi, sai ya manta, sai ba mu same shi da ƙarfin ƙuduri ba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Kuma ka tuna lokacin da muka ce da mala'iku, ku yi sujjada ga Adamu, sai suka yi sujjadar sai Iblisu ne kawai ya ƙi.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Sannan muka ce, Ya Adamu, lalle wannan maƙiyinka ne kai da matarka, to kada ku yarda ya fitar da ku daga aljanna sai ka wahala.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Lalle Allah ya yi maka alkawarin ba za ka ji yunwa ba a cikinta, kuma ba za ka yi tsiraici ba.
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Kuma lalle kai ba za ka ji ƙishi ba a cikinta, kuma ba za ka ji zafin rana ba.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Sai Shaiɗan ya yi masa wasuwasi ya ce, Ya Adamu, yanzu ba na nuna maka wata bishiya ta dawwama da kuma mulki wanda ba zai ƙare ba?
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى.
Sai suka ci wani abu daga gare ta, sai tsiraicinsu ya bayyana gare su, sai suka riƙa lulluɓe jikinsu da ganyen aljanna, kuma Adamu ya saɓa wa Ubangijinsa ya bar shirya.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Sannan Ubangijinsa ya zaɓe shi, ya yafe masa ya kuma shirye shi.
قال اهبطا منها جميعا. بعضكم لبعض عدو. فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Allah ya ce da Adamu da Hawwa'u, ku sauka daga gare ta aljanna gaba ɗayanku, sashinku ya dinga gaba da sashi, sannan idan shiriya ta zo muku daga gare ni, To duk wanda ya bi shiryata ba zai taɓe ba kuma ba zai wahala ba.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wanda kuma ya bijirewa Alƙur'ani, to lalle zai yi rayuwa mai ƙunci kuma mu tashe shi makaho ranar alkiyama.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Zai ce, Ya Ubangiji na, me yasa ka tashe ni makaho alhali kuwa na kasance mai gani?
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce, Kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka sai ka manta da su, to kamar haka ne kuwa kai ma za a manta da kai a yau.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Kamar haka muke sakawa duk wanda ya yi ɓarna kuma bai yi imani da ayoyin Ubangijinsa ba, kuma azabar lahira tabbas ta fi tsanani ta kuma fi dawwama.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Yanzu mutanen Makka ba su gane cewa al'ummu nawa muka hallaka a gabaninsu ba waɗanda suna wucewa ta gidajensu? Lalle a game da wannan akwai ayoyi ga ma'abota hankali.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Ba don ko wata kalma da ta rigaya daga Ubangijinka ba da kuma wani wa'adi ƙayyadajje, to da azaba ta zama dole a kansu tun a duniya.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Sai ka yi haƙuri a kan abin da suke faɗa, kuma ka yi tasbihi da godiyar Ubangijinka kafin hudowar rana da kuma gabanin faɗuwarta, a wasu lokatai na dare kuma ka yi tasbihi da kuma gefukan wuni don a saka maka da abin da za ka yarda.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Kada kuma ka zira idanuwanka a kan dangogin daɗin da muka jiyar da wasu daga cikinsu na adon rayuwar duniya ne don mu jarrabe su da shi, arzikin Ubangijinka kuwa shi ya fi alheri ya kuma fi dawwama.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Kuma ka umarci iyalinka da tsai da sallah kuma ka dawwama a kanta, ba ma neman ka azurta kanka da iyalanka, mu ne za mu azurta ka, kyakkyawan ƙarshe kuwa yana ga masu taƙawa.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Suka kuma ce, Me yasa bai zo mana da wata aya daga Ubangijinsa ba? Yanzu hujjar abin da yake cikin littafin farko ba ta zo musu ba, wato Alƙur'ani.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Idan da a ce mun hallaka su ne da azaba tun gabaninsa, wato Annabi Muhammadu, to da sun ce, Ubangijinmu, me yasa baka aiko mana da wani manzo ba, sai mu bi ayoyinka tun kafin mu ƙasƙanta mu kuma wulaƙanta.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Ka ce da su, kowanne ni da ku mai sauraro ne, sai ku saurara, to ba da daɗewa ba za ku san su wane ne ma'abota hanya madaidaiciya kuma su wane ne suke kan shiriya.